Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A mutane na, barkamu da wannan rana ta Juma'a mai albarka, sannan mu da sake kasancewa a wannan tasha ta mu ta Anat Hausa TV mai albarka. Kamar yadda aka sani, sunana Aliyu Nasiru Mai Diwani Turawa Ƙaraye, mamallakin kamfanin Mai Diwani Mobius Investment Limited, kuma shugaban a wannan gida, wato Anat Hausa TV. Kamar yadda aka sani, yau 29 ga watan 5 2026, wannan rana ta Juma'a mai albarka, muka samu halartar wannan taro gagarumi na ƙaddamar da 'yan takarkarin da muke da su, wato a matakin ƙasa da ma wato majalisar jiha a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Kamar yadda aka sani, wannan taro ya gudana ne a ƙarƙashin Alhaji Shamsuddin Ƙaraye, wanda kuma shine a ciyaman na wannan jam'iyya ta NNPP a ƙaramar hukumar Ƙaraye. Sannan taron ya haɗa da manya-manyan mutane da kuma tsofaffin wato 'yan siyasa waɗanda suka gajiya suka ga yau. Sannan kuma an samu karɓar, ko in ce an samu halartar baƙi kamar irin su a injiniya wato Ibrahim wato Barayan Ƙaraye kenan, wanda shine ɗan takarar majalisar jiha, da kuma wato Profesa Salisu Tudun Ƙaya, wanda shine ɗan takarar majalisar tarayya Ƙaraye da Rogo. To, yadda wannan taro ya gudana, alhamdulillahi, an samu haɗin kai sosai, kuma babu masu ƙorafi a wannan zaɓi da shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na ƙasa ya fitar, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tun daga matakin ƙasa, Obi da sauran wato Kano, wanda wannan Comrade Aminu Abdulsalam ya rabauta, da kuma wato Kano ta Kudu, inda wato Dr. Kasim Ibrahim Batayya ya rabauta da Kano ta Kudu, da kuma wato Ƙaraye da Rogo, inda Profesa Salisu Tudun Ƙaya ya rabauta, da kuma ƙaramar hukumar Ƙaraye a majalisar jiha, inda wato Injiniya Ibrahim Barayan Ƙaraye ya rabauta da wannan takarkaru. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma ga irin jawaban da kowa ya yi a wannan lokaci, inda Barista Muhammad Awwal Aidan Allah ya ƙaddamar da wannan lamari. Daga shi kuma sai mu je ga bayanin Profesa. Daga nan kuma ya wato shi Profesa shine wanda ke wakiltar Ƙaraye da Rogo. Daga nan kuma za mu tafi bayanin wato Injiniya Ibrahim Barayan Ƙaraye, wanda daga nan sai mu rufe bayani da Muhammad Shamsuddin, wanda shine shugaban jam'iyya ta wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Ƙaraye, tare da fatan alkhairi ga abin da wato Muhammad a Barista Muhammad Awwal a Aidan Allah ya faɗa a kan wannan ƙaddamar da takarkaru.
NDC, Kwankwasiya, Kwankwasiya, amana, amana. To, Allah ya ba mu sa'a.
A yi dan Allah, a yi dan Allah, a yi dan Allah.
Mun zo wannan guri ne domin mu kaddamar da 'yan takarkarin tun daga sama har ƙasa. Kuma abin da za mu ce da dukkanin waɗanda suka tsaya takara, don Allah, don tsarkin mulkin Allah.
A yi dan Allah.
Don zatin Allah.
Insha Allah.
A yi dan Allah.
A yi dan Allah.
Su ne 'yan takarkar.
Ba to kunyar da za mu ji ta fi wadda za a ce ba mu muka ci ba. Duk wanda yake son mu, dukkan 'yan majalisar jiha wanda suka tsaya da dukkanin 'yan majalisar tarayya wanda suka tsaya, mun yarda, mun amince da yawunmu da yardanmu da Allah ne mai ba da mulki ya ba su, kuma mun bi. Ku ɗan yi haƙuri, kafin a affirmation ɗin zan ɗan yi magana kaɗan. Ka sani Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, mai yadda ya so, mai abin da ya so a lokacin da ya so, ya ƙaddara su ne masu mulki, su za a ƙaddamar. Yadda kake son a yi don Allah ko ke son wasu 'yan takarkarinka, Allah bai nufa su za su yi ba. Qulillahumma malikal mulki mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kuma ce inna ahadakum la yajma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman mudghatan alaqatan thumma yanfakhu fihi ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi shaqiyyun aw sa'idun. Duk yadda kuke so mu yi ko wani kuke so ya yi, Allah su ya rubuta, su ya ce za su tsaya takara a irin wannan tarana, kuma mu za mu gabatar da su. Billahi allazi la ilaha illa huwa, 100% mun yi mubaya, kuma Allah ba mu nasara. Abinda kamar yadda aka sanar da ku, yadda ciyaman ya ambata, affirmation shine cewa za a ce a Najeriya mun tsai da wane, kun amince? Mun amince. Har mu zo har ƙasa. Don haka yanzu za mu fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Najeriya, Najeriya, Najeriya! Jam'iyyar NDC ta ƙasa ta tsaye da Obi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa wanda zai mata takara. Jama'ar mutanen Ƙaraye, kun amince? Kun amince? Kun amince? Allah ya ba mu sa'a. Adalci yana zuwa ko ta ko ina. Musulmi ya zo, in yayi adalci a ce yayi adalci. Idan arne ya zo, in yayi adalci a ce yayi adalci. Mun da iyana. Akwai wanda bai amince ba? Akwai wanda bai amince ba? Akwai wanda bai amince ba? Domin dawo jihar mu, jiha mai albarka, mai juya siyasar Arewa, mai juya siyasar Najeriya. Kano, Kano, Kano! Jam'iyyar NDC ta yarda, ta amince, ta amince da Comrade Aminu Abdulsalam a matsayin ɗan takarar gwamna na jihar Kano. Don haka mutanen ƙaramar hukumar Ƙaraye, kun amince? Kun amince? Kun amince? Ko akwai wanda bai amince ba? Ko akwai wanda bai amince ba? To Allah ya ba mu sa'a. Mun dawo ƙasa. A sanata, jam'iyyar NDC ta yi jawo, ta zagaya, ta gani babu wanda ya cancanta sai Batayya. Don haka ta tsaida Batayya a matsayin sanata Kano ta Kudu.
Kasim Ibrahim.
Don haka mutanen ƙaramar hukumar Ƙaraye da mutanen yankin Kano ta Kudu, kun amince? Kun amince? Ko akwai ja? Ko akwai ja? Ko akwai ja? Domin dawo gida.
A yi jan Allah. A yi jan Allah.
Kirari da ya bambanta da abin da muka ambata. Domin kafin ka ga shugaban ƙasa, kafin ka ga sanata, kafin ka ga gwamna, ba mun afuwa, na ce gwamna kafin sanata, kafin ka ga gwamna, kafin ka ga sanata, wa za ka fara gani? Wa za ka fara gani? NDC! NDC! To NDC ta tsaida Prof, wanda kowa ya san da ake nufi da Prof. Matsayin Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Ƙaraye da Rogo. Ana magana boko ƙurunƙus.
Rantsuwa muke jira.
Abinda za mu yi, mu yi ƙoƙari mu gani tun da ake ba taɓa tura mai ilimin prof ba da Ƙaraye da Rogo ba taɓa ba, yanzu ne farko. Allah da za mu samu canji. Allah da za mu samu canji. NDC ta yarda, ta amince, ta tsaida Prof a matsayin ɗan takara mai wakiltar Ƙaraye da Rogo. Kun amince? Kun amince? Kun amince? Ko akwai ja? Ko akwai ja? Ko akwai ja? Allah ya ba mu sa'a. Dan ƙararra musu babban su.
Baraya. Baraya. Baraya.
Nan gidana ne.
Ai dan Allah.
Ya fi kusa mu kuma. Ya yi mana nisa, yana Abuja. Wannan kuwa gaba ɗaya ko za mu kira mu ce an mana haihuwa.
Baraya.
Jam'iyyar NDC.
Godiya muke.
Ta yi zagaye, ta duba, ta gani a cikinmu Allah shi ya zaɓa kuma Allah shi ya ba. Don haka mun amince, kuma jam'iyyar NDC ta tsai da Injiniya Baraya a matsayin ɗan takarar majalisar jiha wanda zai wakilci ƙaramar hukumar Ƙaraye. Jama'a, kun amince? Jama'a, kun amince? Jama'a, kun amince? Ko akwai ja? Ko akwai ja? Ko akwai ja? Mu yi addu'a, mu karanta sirrin Fatiha. Allah Ubangiji ya tabbatar mata da wannan takara. Allah ya ba mu nasara. Allah ya sa mu wuji-wuji da su. Allah ya sa mu buji-buji da su. Ina matasa? Matasa! Matasa! Ku zama wakilai ranar da babu wakilai sai ku. Muna gurin ko ba ma gurin. Wanda ya ce muku kule. Ranar aro kwafi irin nasu inda suke cewa ko da sirikinku ne, ko da sirikinsu ne, ka rufe ido an kai buji buji buji. Mata iyayenmu, mata iyayenmu, kuna ina? Ku kuke ɓata guri, ku kuke lalata guri. Ko sun zo ko kun zo, sai ku gyara, ku daidaita, ku amince. Don haka ku ne jakadai, mun tabbatar ku ne iyayenmu, mun tabbatar kun fi mu komai, ku za ku yi mana. Don Allah ku taimaka mana. Su gida gida, in ya takura sa mai zane ki rufe shi, ta yi maki ci gaba. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya taimaka. Karanta.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. NDC, NDC, Nasara, Kwankwasiya, Amana, Nigeria, Nigeria, Kano, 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 Kano ta Kudu, Kano ta Kudu, Ƙaraye, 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 Ƙaraye. Ƙaraye da Rogo, Ƙaraye da Rogo.
Godiya muke yi.
Jagorori, shugabanni na jam'iyya, wakilan hukumar zaɓe, wakilan jami'an tsaro, shugabanni na mata, shugabanni na matasa, shugabanni na mutanenmu 'yan gwagwarmaya, 'yan social media, shugabanni na contact committee, shugabanni na dattawa, 'yan uwana 'yan jam'iyyar NDC na mazaɓun Ƙaraye da Rogo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Godiya muke yi.
Jama'a, wannan jawabi zai zama jawabi na godiya kuma ɗan gajere saboda yanayi na rana da muka samu kanmu a ciki. A yau, a wannan guri, a wannan rana mai tarihi, an zo an yi abubuwan da aka yi, kuma mun shaida, mun ga irin ƙwazon da kuka yi. Saboda haka ba mu da wani abu da za mu ce da ku, sai dai mu ce da ku muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma muna ba ku tabbaci, insha Allahu, insha Allahu ba za mu ba ku kunya ba. Muna ba ku tabbaci, insha Allahu ba za mu ba ku kunya ba. Abin da muke nema yanzu shine haɗin kanku da goyon bayan ku. Sannan a koma a shiga lungu da saƙo, a nemi mutane, a fahimtar da su irin dacewa ta bin wannan tsari namu, irin dacewa ta goya mana baya.
Insha Allah.
A yi ƙoƙari a yi kati na hukumar zaɓe, a yi ƙoƙari a fara shiri na kare ƙuri'u a akwatuna.
Insha Allah.
A ci gaba da yin addu'o'i, muna matuƙar buƙatar addu'o'in ku. Allah ba mu sa'a, Allah ba mu nasara a zaɓe na gaba.
Amin.
Allah mayar da kowa gidan shi lafiya. Ga ɗan uwana ɗan takarar majalisar jiha, shi ma zai yi nashi. Jama'a, muna godiya, Allah mai da ku gidajen ku lafiya.
Bayan haka jama'a, assalamu alaikum. NDC, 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 Kwankwasiya, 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 jajirtaccen jagora, jajirtaccen jagora, Najeriya, Najeriya, Kano fa, Kano fa, Kano ta Kudu, Kano ta Kudu, Ƙaraye da Rogo, Ƙaraye da Rogo, Ƙaraye da Rogo, Ƙaraye fa. Allah ya zaba mana abin da Allah ya ba mu sa'a zaɓuɓɓuka masu zuwa. Bayan haka jama'a, kamar yadda mai girma profesa ya faɗa, zan zauna akan jawabai da ya na godiya ga shugabanni da kuma duk mutanen da suka halarci wannan guri. Zan dan faɗa abubuwa 'yan kaɗan wanda ba su da yawa. Abu na farko dai tukunna, muna mika godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala, wanda shine ya ba da wannan dama har ya kawo mu wannan lokaci, ya rubuta cewa mu ne za mu zo mu yi wannan takara, shi profesa ta Ƙaraye da Rogo, ni kuma ta Ƙaraye. Domin kamar yadda muka sani shine duk abin da Allah ya hukunta shine yake faruwa. Ita harka ta rayuwa, ba mutumin da ya isa ya ba kanshi wani abu sai abin da Allah ya ba shi. Wasu daga cikin sa'annin mu sun mutu tun suna yara, tun kafin mai girma. Wasu Allah ya kawo su suna nan har yanzu. Wasu mu za su ƙara shekara 1, wasu 2, wasu 10, wasu 20, wasu ma har 50. Allah ne kaɗai ya san waye a cikin mu zai yi kaza ko zai yi kaza. Duk mutum da aka haife shi, kamar yadda barista ya jawo hadisi, duk kaddarar shi a rubuce take, kuma babu wanda ya isa ya canja ta. Shi kawai dan adam sila ne. Wannan abubuwan da muke bi na shi neman shugabanci na siyasa sila ce. Idan Allah ya rubuta za ka yi, sai a yi kuma Allah ya sa a dora ka. To abin da nake so mutane su gane, kamar yadda barista ya faɗa, shine mu yi haƙuri. Duk sanda muka samu kanmu a wani yanayi, mu dage mu kyautata mu'amala, mu'amalanci junanmu. Ita rayuwa ba lalle ba ne dama a ce kowa ya san ka ko ka san kowa. Abu ne ma mai wahala ka ta faru. Da san da ba a da yawa, kila ƙara ba abin mutum 2000 ko 3000 ba, kowa zai iya sanin kowa. Amma yanzu an hayayyafa, an yi 'ya'ya, an yi jikoki, an kai mutum wurin 100,000 a gari. Dole sai dai ga wani ya san wani, wani bai san wani ba. Dole sai mun yi haƙuri da juna akan wannan. Ita siyasa dama a hankali ake gina mu'amalar rayuwa ma gaba ɗayanta. Kuma mutum ko ɗan uwanka ne cikin ku ɗaya, idan babu wani dalili za ka ga ba ku cika yin alaƙa kun yi mu'amala tare ba. Ina gaya mana wannan ne a matsayin insha Allah mu za ku same mu masu kyautata mu'amala ko masu yin duk abin da aka ba da shawara wanda yake nagartacce. Za ku same mu da izinin Allah, wanda duk abin da kuka kawo mana, in dai abu ne mai kyau da yake a doron tsari na doka da oda, da izinin Allah mu za mu yi ƙoƙari mu ga. Ko muna muku albishir cewa duk abin da yake na ci gaban Ƙaraye, wallahi tallahi shine a gaban mu. Duk abin da yake da zai kawo Ƙaraye ci gaba, Allah ya shi za mu yi ƙoƙari mu. Jagora Nafi'u Tukur Ƙaraye, daga cikin abubuwan da suka haɗa mu da shi ku ga muna tafiya tare lafiya lau shine mun haɗa a manufa, dukkanin manufofin mu ɗaya.
To alhamdulillahi, bayan kammala wannan shagulgula, ko in ce bayanai da aka yi a wannan guri, ba tare da ɓata lokaci ba, ina ga za mu yi sallama da ku masu kallon mu da masu bibiyan mu a wannan tasha ta mai albarka na Hausa TV. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, a danna subscribe, comment, liking da sharing.
Sannan kuma muna muku albishir da wannan wato shirin da muka saba yi muku, Wakilci na Gari, yana nan zai dawo kwanan nan insha Allah ta'ala. Saboda wasu dalilai ne ma yasa muka ɗan je hutu. Kamar yadda aka sani, sunana Aliyu Nasiru Mai Diwani Turawa Karaye, shugaban kamfanin Mai Diwani Movies Investment Limited, kuma mamallakin wannan tasha ta mai farin jini, wato Anad Hausa TV. Da fatan za mu yi Juma'a lafiya.